Kashi na 33. Shirye-shiryen biki ya yi nisa, kwana 9 saura a yi bikin Sayyida ta koma Gombe. Duk abubuwan da take kushewa sai gashi tana gani ana mata su, bata iya hanawa ba. Anty Rafi'a ce ta ɗau nauyin yi mata gyara, ita ce kuma ta convincing ɗinta akan ba laifi ba ne idan ta yi gyaran don kanta ba don wadda za ta aura ba. Ke ma fa zaƙin za ki ji. Sayyida ta yi dariya. It feels different da auren da ta yi na farko ita da Irfan. Ashe haka biki yake da daɗi? Kaman jaraba ana saura kwana 6 ɗaurin aure. Hassan ya kira ta yana faɗin wai me yasa za ta auri Ahmad bayan yana can yana ƙoƙarin shawo kan hajiyarsa. Kai namiji, wato ya ji za ta yi aure shine hankalinsa ya tashi. Shi ma bata bar shi ba, ta gaggaya masa maganganu, ta haɗa da cewa shi da ya ce ba zai auri 'yar giya ba. A hakan sai da ya kira FK yana bin ƙafa da shi, wai wallahi yana son Sayyida, hajiyarsa ce kawai matsalar. Kaka kam da FK ya zo shi ɗaya, da ƙyar ya sha a wajenta, ta dinga kwaɗa masa sanda tana faɗin ya je ya taho mata da Sala, ta ya zai zo gida shi kaɗai. Shi kansa masifar kaka ya bashi mamaki, gaskiya tsufa ya fara taɓa ta. Amal ganin Sala bata zo ba, sai ta ji babu daɗi, don tana son tambayanta ko Affan ya mata abin da take zargi. Tunda Salar ta yi aure bata taɓa kiranta ba. In fact, kafin auren ma sai su yi shekara babu wanda ya kira wani, sai dai a dinga viewing status ɗin juna a WhatsApp. Haka kawai kuma ta danne girman kanta ta kira nambar Sahla. Suka gaisa sama-sama, ta ce mata me yasa bata zo bikin Sayyida ba. Sahla ta ce mata sun kusa fara exams ne. Ni ma an sama min admission a GSU, har ma na yi registration. Sahla ta mata congratulations, zuciyarta na mamakin Amal a Gombe State University ba Abuja aka ce za ta yi karatu ba. Taɗin nasu dai 'yar tsakure ne saboda ba su saba magana ba. Da ta rasa ya za ta tambayi Sahla, sai ta ce mata dama ta kira ta ne ta nema wa Affan gafara, wai ko ma me ya mata ta yafe masa. Sahla ta ce ita babu komai, ya wuce. Duk sharrin da ya ƙulla mata da ƙazafin da ya mata, ba abin da ya mata sai ma alkhairi da ta samu. Ita ta bar shi da halinsa, gaba ai da gabanta. Amal ta ce ta yi haƙuri. Bayan sun gama wayar, zuciyarta ya bata Affan bai raping Sahla ba, ko kuma ya yi yunƙurin yi ne bai samu dama ba. Lokacin da za ta shiga sashen su Ummi, sai ta haɗu da Suleiman, shi ma zuwansa gidan kenan. Gimbiya Amal, kina gari dama? Amal ta yi murmushi ta gaishe shi, ta wuce ciki, ya bi ta da kallo. Ga shi dai a waje barista yake, babu inda ba zai iya magana ba, amma kuma al'amarin zuciya rago yake. Ya kasa fitowa ya bayyana abin da ke zuciyarsa. Amal ta shiga falon Ummi ta samu Hanifa ta ce su je su karɓo ɗinkunan anko ɗinsu. Meeting aka yi na samarin gidan saboda reception da kuma yadda za a ɗau nauyin wasu abubuwa na biki. Akwai kuɗi da ake tarawa, an ba da ƙiyasin abin da kowa zai kawo, amma ƙofa buɗe take idan mutum zai ƙara. Affan dai sai rarraba ido yake don ba shi da sisi. Tunda Abba ya faɗi zaɓe ya rasa 'yan canjin da yake samu a wajen Abban. Yanzu kam idan ya tambayi kuɗi, Abba binsa yake da masifa. Aikin da Abban ya nema masa ma ya je wai 100,000 za a dinga bashi, me zai yi da 100,000? Auren mutane biyar za a yi a familin marigayi Uban Doma, guda uku kuma duka 'ya'yan Alhaji ne. Abdullahi da ake masa ganin mara hankali saboda shaye-shaye da yake taɓawa, tashi ɗaya soyayyar wata yarinya ya birkita shi. A kanta ya daina shaye-shaye, ya nutsu ya nemi jari a wajen Alhaji ya buɗe shagonsa, gashi wata 9 kenan shago ya bunƙasa. A kan Madinatu ji yake ba abin da ba zai iya yi ba, yarinyar tana dab da ƙarasa digiri ɗinta, tana da natsuwa ba laifi, amma juya shi take kamar waina. Da aka gama meeting aka miƙe za a je a yi sallah, a nan wayar FK ya faɗi. Affan ya ga wayar sai ya ɗauka ya zura wayar aljihu. Zuwa zai yi ya gwada tura kuɗi daga account ɗin FK, idan bai samu dama ba kuwa sai ya sayar da wayar. Akwai abokinsa Uzairu, ƙusar kwamfuta ne. Messages ɗin wayar ya fara bibiya har ya ci karo da wani message daga wani contact da aka rubuta Dr. Oswald. Ya ɗau nambar wayar ya kira wani abokinsa da suka yi karatu a Egypt, ya ce masa ya gano masa waye mai nambar, nambar ƙasar France ne. Cikin minti 30 sai ga kiran abokin ya tura masa details ɗin mai nambar. Sexologist ne? Affan ya buɗe baki, ƙwaƙwalwarsa ya fara lissafo masa abubuwa da yawa. A can kuwa ana ta neman wayan FK ba a gani ba. Affan ya kira nambar Dr. Oswald ya ce masa shi ƙanin FK ne. FK ya zo gida ba shi da lafiya, amma an kasa gano me yake damunsa kuma ya ƙi faɗa.
Likitan ya ce masa ba zai iya ba da bayani ba a matsayinsa na likitan FK, ya yi haƙuri. Affan ya fara dariya. Oh, so wannan ƙaton banzan ashe fanko ne? Ha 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 ha. Sala diya, kar ki damu, za ki samu ingarman namiji. Ya kashe wayar ya ɓoye ta. Sala ta buɗe studio ɗin FK ta shiga, hannunta ɗauke da zanen da ta kai ɗakin su kwanan baya. Gara ta maida shi inda ta ɗauko, tunda wannan zanen ne ya bata da'awar FK yana son ta. Ta maida zanen saman katakon da ta cire shi, ta shiga neman farin ƙyallen da aka rufe da shi bata gani ba. Sai kuma ta ga ƙyallen a saman office table ɗinsa, ta ɗauko ta zo ta rufe. Ta bi ilahirin studio ɗin da kallo. Ya sake zane guda ɗaya amma ba a gama shi ba. Ta ja tsaki ta juya za ta tafi, sai kuma ta hango wani littafi da take nema a cikin shelf ɗin littattafansa. An ce su yi sharhin littafin kwanakin baya, sai a library ta je ta duba littafin. Da ta zo za ta cire littafin, sai wani littafi da ke gefe ya faɗo ƙasa. Tsohon diary ne, har za ta maida shi sai ta ga kamar akwai wani rubutu da aka yi da pencil. Ta zauna a kujera ta buɗe diarin ta fara karantawa. Tana karantawa idanunta na zub da hawaye, a zuciyarta tana maimaita inna lillahi. Ashe shi yasa baya son ma'aikata maza. Ashe shi yasa ya kasa sama mata direba saboda ba a samu direba mace ba. Ashe shi yasa baya shiga cikin mutane. Ashe shi yasa ya ce mata ba shi da lafiya. Allah ya tsine wa Julius ɗin nan, ta furta a fili. Rubutun ya tsaya daga inda ya gano cewa shi ba namiji ba ne. Kamar daga nan aka tsaya da rubutun don akwai sauran empty pages kaɗan a diarin. Ta fara bibiyar shelf ɗin ko za ta ga wani diarin da aka ci gaba da rubuta labarin. Ta yi ta birkita littattafai har ta samo wani diarin daban ta ci gaba da karatu. Har labarin Aisa sai da ta karanta. Tausayin shi ya kama ta. Tsawon waɗannan shekarun yana fama da matsala babu wanda ya sani. Sai a kwana na biyu da ɗauke wayan FK, Alhaji ya kira shi ya ce ya ga wayar a bayan kujera. Ko ya wayan ya zo wajen ba a sani ba. Alhaji ya ce masa idan akwai abin da ke damunsa ya fito ya faɗa masa, ba zai zarge shi ba. FK ya ce babu komai. Alhaji dai daurewa yake don baya so maganar da Affan ya masa ya fito fili, tun da gashi an fara cika gida saboda jibi ne ɗaurin aure. Da zai fita ya kira sunansa, Aliyu. FK ya juyo yana zargin kamar akwai abin da Alhajin ke ɓoye masa. Jeka, babu komai. Aka ci gaba da shirye-shiryen biki lafiya-lafiya har ranar ɗaurin aure. Bayan an gama ɗaurin aure kuma aka fara kuskus tsakanin 'yan uwa maza. Affan ne tun da sassafe ya yi posting a WhatsApp group ɗinsu na cousins maza, wai ai ya kamata a binciki angwayen nan a tabbatar da lafiyarsu, don wasu an aura musu yarinya ƙarama kullum sintirin likita suke don babu ƙarfin gamsar da amarya. Haka dai aka fara replying post ɗin, wasu sun maida maganan wasa, wasu kuma sai tambayar waye haka suke, wasu kuma na faɗin magana irin wannan bata dace ba. Haka dai aka yi ta hira har Affan ɗin ya sake yin wani post yana cewa wasu shi yasa suka ɓoye 'yar mutane a ƙasar Turai suna hana ta jin daɗin aure. Wasu da suka gane da wa Affan ke magana suka bi shi private suna neman ƙarin bayani. A wajen da ake reception wani cousin ɗin FK ya nuna masa chat ɗin da aka yi a group da kuma abin da Affan ya ce da ya bi shi private. Murmushi kawai ya yi ya nuna wa yaron babu komai. Tunda aka nuna masa chat ɗin hankalinsa ya tashi. Sai a lokacin ma kunnensa ya fara jiyo masa gulmarsa da ake. Yana zaune shi kaɗai gumi yana tsatstsafo masa. Da ya samu waje sai ya miƙe ya bar hall ɗin. Yana shiga motarsa sai ya ji zuciyarsa ta cunkushe. Kuka yake son yi amma ya kasa. Yau dai abin da yake gudu ya fito fili, shi kenan kowa ya san sirrinsa. Ya kai kusan minti 20 a motar kafin da ƙyar ya samu nutsuwar tuƙa motar. Kai tsaye ya wuce fada, nan ne zai samu mafaka kafin ya wuce Paris. Kafin dare magana ya bazu cewa Faruk Ubandoma ba namiji ba ne, magana har kunnen su kaka da ke cikin gida. Subhanallahi! Farukun Sahala? Ina Kabiru yake? Ku kira min Kabiru ya zo ya min bayani. Ya san ɗansa baya iya komai ya kakaɓa masa Sahala na? Kaka, zargi ne fa bai tabbata ba, Anty Asiya da ke wajen ta faɗa. Cap! Ashe dai Sahala gura gurbi aka aura mata muke ta mata bakin ciki. Amal, congratulations, Hanifa ta faɗa tana dariya ƙasa-ƙasa. Anty Firdausi ta ce su tashi su bar ɗakin.
Shi kansa Alhaji yana can kansa kamar zai buga, don Affan ya riga ya ɓata lamari. Ƙannensa daga Kano da Abuja da ba su samu zuwa biki ba sun kira suna neman bahasin labarin da ake ta yaɗawa. Affan bai kyauta masa ba. Saboda bikin nan ya ce musu ya yi shiru, sai bayan biki zai kira Faruk ɗin ya tambaye shi gaskiyar lamari. Gashi tun da rana yake ta kiran lambar FK ɗin baya shiga. Ya aika a duba masa shi a fada, aka ce masa ya zo fada amma ya tafi. Wasu har sun fara yi wa Sahla madalla da ta nace za ta auri Faruk saboda kwaɗayi. Wasu kuma na jin tausayinta. Aure wata nawa a ce ba abin da suka yi? Yadda mutane suka molding maganar ka ce FK mata maza aka haife shi ko kuma an haife shi ne babu gaba. Mami ma na can hankalinta ya tashi da wannan zance. Ta so kiran Sahla sai kuma ta fasa, ta kira amarya Sayyida. Yanayin yadda Sayyida ta bata amsa ya ƙara ɗaga mata hankali, don kuwa ta san Sayyida kaifi ɗaya ce, ko dai eh ne ko a'a. Amma yanzu tambaya ɗaya ta mai da shi abin faɗa, sai zuba turanci take tana kare ɗan uwanta akan babu wanda ya isa ya tozarta shi. Salama da ta dawo gida daga exams ɗinta ta samu tarin messages da chat ana mata ya haƙuri. Da ke yunwa take ji kuma wanda suka yi messages ɗin 'yan gulman family ne, sai bata kula su ba, ta shiga kicin tana neman abin da za ta ci. Sai can dare kusan ƙarfe 10 sai ga kiran Alhaji. Suka gaisa, ta masa bangajiyar biki. Ya tambaye ta yaushe za ta ƙarasa jarrabawarta, ta ce masa sati mai zuwa ranar Talata. Ya ce mata idan ta ƙare jarrabawa ranar Laraba ta taho Najeriya. Sale ta tambaye shi ko lafiya, ya ce mata lafiya. An yi biki an ƙare, sai dai an watse taro bakunan 'yan uwa cike da gulma. Kowa da abin da yake faɗa akan Faruk Ubandoma. FK kuwa a wani hotel ya ɓuya. Babu wani sauran gudu kuma tunda an sani. Abin da yake gudun ne zai faru. Don tabbas cewa za a yi ya rabu da Sahla. A kwana na uku ya kunna wayarsa, messages a wayar shi sun fi 20. Na Sayyida ya fara karantawa inda take ba shi haƙuri bisa abin da ya faru, tare da faɗa masa bata ji daɗi ba har sun wuce London bai zo sun yi sallama ba. Sai text ɗin Sahla wanda ta ce masa ta kira nambarsa baya shiga, sai wani kuma da ta ce masa Alhaji ya ce ta zo idan ta gama exams. Bai buɗe sauran ba don ya san ɓacin rai kawai zai kwasa. Zai je gida ya tari koma menene. This past 2 days ya riga ya karɓi ƙaddararsa. Bayan ɓuya da ya ta yi shekara da shekaru saboda kar matsalarsa ta fito, sai gashi lokaci guda komai ya fito fili. Zaman na uba da ɗansa ne, falon ya yi tsit sai ƙaran AC. Aliyu, zan saki Sahla. FK ya tari numfashinsa. Wani magana ne wannan? Ba maganar da nake so mu yi ba kenan. Dad, ba zan iya yi maka bayanin komai ba. Duk hukuncin da ka yanke zan karɓa, amma na yi alƙawarin ɗaukan nauyin karatun Sahla har sai ta gama. Ka saurare ni Aliyu Faruk, kafin a zo maganar Sahla, maganar ka nake so mu yi. Na san ka riga ka ji maganganun da ake ta faɗa, amma ba na so wannan ya sa ka ɓoye min gaskiya. A matsayina na mahaifinka, ina so ka faɗa min matsalarka. Idan rashin lafiya ne za a nema maka magani, ana warkewa Aliyu. Na roƙe ka don girman Allah Aliyu, kada ka cutar da kanka, babu cutar da bata da magani. Ya yi shiru yana kallon ƙasa, ba zai iya magana ba, ba zai iya ba da labari ba. Idan ya fara magana kamar zai nuna gazawar iyayensa ne. Aliyu, zan baka lokaci zuwa Sahla ta zo. Don Allah ko a rubuce ne ka faɗa min matsalarka. Ina yake? Kabiru, ina ɗanka yake? Kaka ta shigo falon tip tip tip. Ƙaran sandar tafiyar ta ya mamaye falon. Tana ganin FK ta yi kansa da sanda. Dama ba abin da za ka yi wa Sahla ka raba ta da ni? Wata 4 ka bar min jika hoto? Maza ka rubuta mata takardar saki yanzu ka bani. Hajiya, ki haƙuri don Allah ki zauna. Ungo naka Kabiru. Ina can ina lissafi Sahla za ta haifo min jika, ashe hoto aka aura mata? To ba zai yiwu ba. Ka ce wa Faruku ya sako min ‘ya mu ba wa mai lafiya. Haba. Alhaji ya taimaka mata ta zauna, shi kuwa FK danna hawayen da suka taho masa yayi. Allah ya taimaka masa ma baƙin glass da ya sa sun ba wa idanun shi kariya. Kada ku manta ku danna mana subscribe. Na gode.